Sani Jibril. An haife ni a unguwar Sudawa a Kano, Nigeria. Na yi karatuna na Islama har zuwa na sauka Alƙur'ani a Kano. Na yi karatuna na ɓangaren boko tun daga kan primary har zuwa NCE duk a Kano. Alhamdulillah, ni dai a yanzu ina da aure da kuma 'ya'ya biyu maza, huɗu mata, 'ya'ya shida kenan. Zama marubuciya ne sanadiyar tasowa da na da sha'awar abin a cikin zuciyata, kasancewar tun ina ƙarama mahaifiyata tana zama ta karanta mana labaru, tunda ita ma mai ra'ayin karanta littattafai ce. Tana karanta mana labaran da suka yi daidai da yanayin shekarunmu a lokacin. To tun daga nan na ji sha'awar zama marubuciya ta shiga raina. To bayan na girma kuma sai na ɗan fara rubutun ina ajiyewa. To daga nan dai na fara yin rubutu. Fara rubuta wani labari mai suna Zulaihat. Dogon labari ne. Kamar faɗakarwa ne akan yanayin yadda wasu suke raina mutanen da suke ƙasa da su. To kuma daga baya waɗannan mutane sukan taso su zama wani abu wanda za su iya shugabantar waɗannan masu raina su ɗin a baya. To abin da labarin ya ƙunsa faɗakarwa ne akan kada a raina wanda aka gan shi a cikin wani yanayi haka, ba a san irin ɗaukakar da Allah ya masa ba. Abin da ya ja hankali na yanayin akwai wata yarinya da ta taɓa tasowa a hannun mariƙiyarta. To yanayin yadda ta riƙe ta da irin azabtarwar da ta dinga yi mata da irin gallazawar da aka dinga yi wa yarinyar, daga baya kuma ta zo ta samu ɗaukaka. To sai na ga ya kamata in ɗauki wannan jigo in rubuta labari a kai domin in daɗa jan hankalin al'umma su guji wannan hali na gallazawa wanda yake ƙasa da su, ko kuma kamar yi masa wani abu wanda za a dinga ganin shi ba komai ba ne. Bayan shi zuwa yanzu na rubuta labari zai kai 12, amma gajerun labaru sun fi yawa saboda na fi jin daɗin rubuta gajeren labari. To bakandamiyata shine ɗalibai. Labarin ɗalibai ya ƙunshi yanayin yadda mafi yawancin malamai suke yin koyarwa ba tare da sun fahimci ma ya ƙa'idojin koyarwar suke ba. Muhimmancin ƙa'idojin koyar da ɗalibai yadda ya kamata saboda a sami ingantaccen ilimi. Na samu nasarori masu tarin yawa a harkar rubutu, gaskiya ba za su lissafu ba. Saboda daga ciki akwai yanayin ma haɗuwa da manyan mutane, kama daga marubuta, manazarta, da kuma su kansu makaranta waɗanda suke da wata ɗaukaka wanda da kake ganin ba za ka ma samu damar haɗuwa da su ba, to yanzu an zama duk ana tare guri ɗaya. Wannan ma wata babban nasara ce. Kuma na kasance ɗaya daga cikin gwaraza na gasannin da ake sawa marubuta. Na samu nasarar zama gwarzuwa a gasar labarin nishaɗi ta wata-wata da ake shiryawa a group ɗin marubuta na WhatsApp. Sannan har ila yau na zama ɗaya daga cikin gwaraza ukun farko da suka yi nasara a gasar group ɗin marubuta ta bincike, gasa mai taken bincike. Har ila yau a shekarar nan da ta wuce ina ɗaya daga cikin gwaraza 15 na gasar Gusau, da gasar Ɗan Giwa, da gasar Hikayata ta BBC, da gasar wannan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Ina ɗaya daga cikin 15 da suka yi nasara a wannan gasar. Eh, ba za a rasa ƙalubale ba, amma gaskiya ƙalubalen ba shi da yawa. Ƙalubalen bai wuce na yanayin yadda in an yi rubutu a zo a rasa rubutun ba. Daga baya kafin na fahimci yadda ake adana rubutu. Na sha yin rubutu, gashi daga farkon fara rubutun na ɗan dinga jin wahalar typing sosai. To idan na gama typing, wani lokacin ko ɓatan waya ko lalacewar ta, nakan rasa rubutu mai yawa. To wannan dai shine babban ƙalubalen da na fuskanta kafin na fahimci yadda abin yake.
To, shawarar da nake da ita shine duk wanda yake da sha'awar yin rubutu ya zamanto ya sa a ransa cewa zai yi ne saboda ya ba da wata gudunmawa ga al'umma. Sannan kuma idan ya fara rubutun, ya dinga neman ilimin yadda zai yi rubutun, sanin ƙa'idojin rubutu, sanin dabarun da za a gina labari, da duk wasu abubuwa da suka danganci yanayin rubutun, ya dinga neman sani a kai. Domin duk abin da ake da ilimi a kai ya fi tafiya yadda ake buƙata. To, madubi na a harkar rubutu, gaskiya sai in ce madubai ne da ni da yawa. Ɓangaren mata da maza ina da madubai da yawa. A ɓangaren mata, Anti Halima Kimashi ita ce madubina. A ɓangaren maza kuma, Baba Ado Ahmad Gidan Dabino. Saboda duka rubutunsa akwai faɗakarwa, akwai kuma abubuwan amfani da za a amfana sosai idan aka karanta. Burina da nake so na cimma a harkar rubutu bai wuce na ga idan na samu wata dama na kawo wani ci gaba da zai sa marubuta su daɗa samun ɗaukaka da kuma hanyoyin da za su dinga samun kuɗi, sannan kuma a daɗa samun haɗin kai tsakanin marubuta. Saƙon da nake da shi ga makaranta shine su sani cewa duk abin da suke ci karo da shi a cikin rubutu wani abu ne na faɗakarwa wanda ake da wata manufa a kai da ake so a isar musu da saƙo. To, wannan saƙon akwai abubuwa masu kyau a ciki, akwai kuma abubuwan da suke saɓanin haka. To, duk abin da suka ci karo da shi mai kyau yana da saɓanin mara kyau, su watsi da shi.